Masu sauraro, barkanku da zuwa a tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahoto. To masu sauraro, za mu kawo muku rahotanni ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wannan rahotanni sun danganci wani bawan Allah wanda ya yi wa kansa laƙabi da suna Ɗan Jahannama. To masu sauraro, ku daga jin wannan sunan da ya yi wa kansa laƙabi da kanshi kun san akwai matsala. Wannan bawan Allahn, ko kuma in ce ɗan iska, ya yi wasu waƴansu batutuwa marasa daɗi game da addinin Musulunci yayin da yake suka addinin Musulunci. Manya-manyan malamai suna fitowa suna tofa albarkacin bakinsu game da wannan abin da bawan Allah ya yi. A jiya ne hukumar Hisba ta tsananta bincike game da kamo wannan bawan Allah. Yayin da hukumar Hisba ta fito ta ce ita ma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba wa addinin Musulunci gudunmawa wajen kamo wannan bawan Allah. Malam Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya fito ya yi maganganu masu amfani game da wannan abu. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin kawo muku bidiyon da Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya yi maganganu masu amfani game da wannan abu. Sannan kuma masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora.
Za ta zo maka a wannan awa 24, za ka yi rabi a duniya, ka ƙarasa sauran a kabari. Ko dai ka yi yammaci da safe, daga safe zuwa yamma ka yi a duniya, dare ka ƙarasa bayan ka mutu, ko a yi dare da kai a duniya, a wayi gari da kai kana kabari.